Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da Salisu TV a daidai wannan lokaci. Kafin mu je kai tsaye gabatar da shi wannan tutorial ɗin, muna buƙatar ka zo nan ƙasa ka danna mana alamar subscribe kamar yadda ya nuna a ƙasan nan. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun dukkan tutorial ɗinmu a koda yaushe. Sannan ka yi mana like, sannan kuma ka tura ma 'yan uwanka domin su amfana. Na gode. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da kasancewa da Salisu TV a wani sabon bidiyon. Sunana Salisu Abdulsalam kamar yadda kuka sani. Darasin mu na yau shine zan nuna maka yadda za ka yi downloading ɗin application daga Play Store ka mai da shi kan memory ka ko kan memory kan wayarka. Saboda sau da dama za ka ga ka ɗauko application daga Play Store kuma yana da nauyi, sai kana so ka ɗan goge shi, ka goge shi ka tura wani abun, in ka goge sai ka dawo ƙara turawa. To da ka goge sai ka ƙara shiga cikin Play Store, sun ƙara cin data ka ƙara yin downloading ɗin shi. To yau zan nuna ma insha Allahu yadda in kai downloading ɗin shi da kanka za ka iya mai da shi cikin memory ka, da ko ka goge sai dai ka je ƙara hauro da shi kamar an tura maka ta Xender, ko kuma in kana so kai abun nan sai ka je ka samu wani ka tura mai ta Xender, sannan ya ƙara turo ma, sannan ya dawo kan memory ka. To yau zan nuna maka insha Allahu yadda duk ba sai ka yi wannan ba, direct zai dawo cikin memory ka. Shi wannan application da za ka ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, sannan ku tura ma 'yan uwanku su domin su amfana. Na gode. Shi wannan application da za mu yi amfani da shi, zan ajiye muku link ɗin shi a description. Idan mun ce description, muna nufin wannan alama da kuke gani ta yi ƙasa. Wannan alama kun ganta? To ita in ka tashi sai ka danna kanta haka. Zai buɗo ma haka. A nan za ku ji mun ce ga link ɗin haka. Akwai link ɗin group ɗinmu na WhatsApp ma a nan description ɗin, shine za ku gan shi a ƙarshe. Wannan link ɗin na ƙarshe gashi nan, za mu ce link ɗin group ɗinmu na WhatsApp. Idan mutum yana da tambaya ko neman wani ƙarin bayani ko yana son magana da ni, to zai iya yin join ni, kuma Allah ya zan yi ƙoƙarin amsa ma. Na gode. Idan duka nan ma ka duba baka link ɗin ba, sai ka zo nan ƙasa gurin comment na farko, za ka ji mun ce ga link ɗin. Idan duk ka duba nan baka link ɗin ba, to kada ka damu. Za mu je da kai cikin Play Store in nuna maka yadda za ka yi downloading ɗin shi. Da farko za ka zo ka nemi cikin Google Play Store ɗinka, za ka buɗe shi. Za mu ɗan jira shi ya buɗe. Yawwa, bayan ya buɗe dama fuskar farko haka zai fara nuna, sai ka zo wurin searching ɗin nan, sai ka zo ka rubuta ES File, an gani, Explorer haka, sai ka danna search. Idan kana da shi a wayarka ma, no need a ce sai ka ƙara downloading ba, sai ka yi downloading ba. Kun gan shi? Kun gani ma nawa yana buƙatar update, bara ni update ɗin shi. Kun gani, kun ga yadda application ɗin, to ni ma bara ni update ɗin nawa. Ɗan jira shi yanzu zai updating. In ku duba MB shi ma ba ta da yawa, 4 point, in ku duba 4.6 ne MB shi. Za mu ɗan jira shi ɗan ƙarasa downloading.
Yawwa, to bayan ya gama installing kamar yadda kuka gani haka ya samu open. To kai ma in ya gama downloading haka zai samu open, kun gani? Da ni ya samu open, me za ka yi? Sai ko ka zo ka danna open ɗin haka. Kun ga yadda cikin application ɗin yake, fuskar farko haka zai nuno ma. Yawwa, to kun ga yanzu yadda abin da zai nuno ma nan. Kun ga yadda shi wannan application ɗin yake. Kun gani? To ya za ka yi yanzu ka maida application ɗin da ka ɗauko daga Play Store su koma kan memory ka? Abin da za ka yi, za ka zo nan gurin ne inda aka sa, kun gani, user apps ɗin nan. Kun gan shi ko? User apps, kun gan shi? Sai ka zo ka danna a kai. Sai dai ku ɗan yi haƙuri, za su ɗan kawo muku talla saboda application ɗin ba na kuɗi ba ne. Yanzu alal misali idan muna so mu yi backup ɗin wannan, wani application ɗin ma za mu yi backup? Kuma ga wannan na farkon, bara mu ba da misali da shi. Wannan anti-phone ɗin. To yanzu alal misali yanzu let's say ina so zan yi backup ɗin wannan application ɗin daga Play Store na ɗauko shi, ban da shi a memory na. To ya zan yi na mai da shi kan memory na yadda ko da na goge shi ba sai na je cikin Play Store na ƙara downloading ba, sai dai kawai in zo in yi installing ɗin shi? Abin da za ka yi shine za ka zo ka matse shi haka. Kun gani? Zai nuna ma haka, sai ka zo wannan abin na farko.
Kun gan shi? Wannan ƴar alama ta farko haka. Kun ganta ko? Sai ka danna a kai. Shikenan, za ku ga ya samu saving app, kun gani? Backup, kun gani? To app backup. To kun gani? Wata folder ce za ku ga an sa app backup. Yanzu wannan ya riga ya backup, bara ku gani. Alal misali, bara mu dawo home. Yanzu nan gurin ka ga wannan shine internal storage ɗinka na farko. Gashi. Na biyu kuma in kana da memory, gashi nan. To kawai sai ka zo ka shiga internal storage. Gashi app backup, wannan folder, kun gani, wanda na yi backup yanzu. To bara ku gani. Kar ku ce wai a cikin nan zai nuna ma, a'a, za ka iya zuwa ka shiga cikin asalin file na wayarka. Wannan file manager, asalin file manager na wayar. Kamar wannan, kun ga shine asalin file manager na wayata. To bara in zo in buɗe shi ku gani. Idan na shiga, yauwa, zan zo in shiga nan, zo in shiga kan wannan ɗin, gashi nan kan memory, kun ganta? Za ku ganta, ga ta nan, app backup, kun ganta? Za ku ga an sa app backup, za ku ga sunan folder. Sai ku zo ku danna nan. To kun gani? Kamar yadda dai nuna mana a can. Da yake dama na riga na fara gwada hakan nan muku, shi za ku ga application ɗin ƙwaya uku. To shine dai haka za ku ga ina muku. Kuma bayan nan ma shi kuke da wani application ɗin, aikin shi ba iya nan ya tsaya ba. Kun gani? Na farko kun ga shi za ka iya tura abu daga abun nan, kun gani? Za ka iya transfer abu daga wannan, kun gani? Ka tura ma kwamfuta abu ta wannan application ɗin. Kun gani? Transfer to PC, kun gani? Kana shiga haka, idan kana da kwamfuta za ka shiga start. To kun ga shikenan, yanzu ya fara. Yanzu da kwamfuta a gurinka, za ka je ne ka je gurin searching ɗin WiFi a kwamfutar ka. Sai ka yi searching, zai ɗauko ma WiFi. To idan ya ɗauko ma wannan WiFi, sai ka kwafi wannan code ɗin ka sa. Kana sawa shikenan zai tafi kawai, shikenan. Za ka iya tura abu direct daga nan zuwa cikin kwamfuta. Wannan ma wata hanya ce mai sauƙi wadda za ka ba sai ka yi amfani da xender ba, za ka tura ma kwamfuta abu. Bayan nan shi application duk da haka ba a nan shi application ta tsaya ba. Nan za ka iya tura abu daga WiFi, ba sai ka je ka yi amfani da kwamfuta ba, kun gani? Share to WiFi, shi ma kana dannawa haka, kun gani? Za ka zo nan ka danna start. Kun gani? To kun ga shi ma kana danna start, kun ga haka, kun ga shi ma zai fara. Kana zuwa yanzu ka samu wata waya kai searching ɗin WiFi, kun gani? Receive file started, kun gani? Yana listening, kun gani? Ga abin nesa. Listening for incoming files, yana jiran file ɗin da zai shigo. To kun gani? Yanzu kana samun wata waya kai searching ɗin WiFi ɗin wannan waya, yana haɗuwa, za ka iya tura direct, ba sai ka je kana amfani da wani wannan ba. Kun ga application ɗin gaskiya yana ma aiki da shi. Application ɗin da aikin shi ma duk ba a nan ya tsaya ba, aiki ɗaya ya tsaya ba, kun gani? Za ka iya turawa, gashi nan audio, gashi nan in WhatsApp za ka tura, in audio ne direct, ba sai ka je kana wani wahala ba, ta cikin nan za ka ɗauka abin da kake so ka tura inda kake so. Kada dai ku manta danna mana wannan jar alamar ta subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa, sannan ku tura ma 'yan uwanku domin su ma su amfana. Mun gode. Kada ku manta kuna tare da channel ɗin Salisu TV. Ku kasance da mu a wani sabon bidiyon.